To, ka gani dai, na je na ga yaran nan, na gan su ido da ido, na yi magana da su, kuma na yi magana da hukumomin 'yan sanda manyan su sosai wanda wannan magana take hannunsu. Na yi magana da ɓangarorin shari'a, na kuma yi magana da ita fadar gwamnati, na ji ƙoƙarin da suke ta yi na sallamar waɗannan yara, har ma da abin da na yi ma wayannan yara kafin mu bar wajen. Amma mafi mahimmanci shine a ita wannan zanga-zanga kazan ta zo da takaddama. Dama an hangi haka, abubuwa guda uku ake jin tsoro a wannan zanga-zanga. Na farko, duk kyanta ko amfaninta, wasu za su fake da ita su shigar da barna, kamar wajen satar kayan mutane da wanda bai ji ba bai gani ba a azabtar da shi. Na biyu, su jami'an tsaro su je su kama wani wanda bai ji ba bai gani ba, shi ma a azabtar da shi ko ma ya rasa ransa. A su suna kallon a ƙoƙarin su na doka da oda. Na uku, wato fushi da damuwa da take ƙasa a Najeriya, matuƙar aka sami irin wannan, to baka san ina abin zai tsaya ba. Da haka malamai da dattawa a arewacin Najeriya sun ja hankali cewa a yi haƙuri, a wata hanyar da za a iya warwarewa wannan matsala. To kasan tunda an ce dimokuraɗiyya ake yi, ba za ka iya hana mutane su yi abin da suke so ba. Dama abin da ake gudu din kenan, kuma gashi ya zo shi ya faru. Idan ka ce kwa me yasa sai 'yan arewacin Najeriya ake gani, to arewacin Najeriya ne muke da wannan matsalar ta wayannan ƙananan yara. Kudancin Najeriya kowa yaransa suna makaranta, in ba sa makaranta suna wajen sana'o'i. Gaskiyar magana, mu ne ya kamata mu zauna mu sake duba yadda tsarin rayuwar mu take. Su yara akwai bangarori guda biyu da suke da alhaki a kansu. Masu alhaki a kansu na farko, abin da ba za a so a faɗa ba, shine iyaye, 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 iyaye. Wanne mataki suka ɗauka akan ƴaƴayensu? Shin wace irin tarbiyya suke ba ƴaƴayensu? Da suke tanadar wa ƴaƴayensu? Na biyu ita ce gwamnati. Ita gwamnati wanda shiri ta yi musu a wayannan yara da mayan ƙasa ga baki ɗaya? Na uku sai society, ita kanta al'ummar. Ita ma yaran ko kuma al'umma tana da hakki akan al'umma. To al'ummar ɗaiɗaikunsu, kowa me yake yi akan yaran 'ya'yan marasa ƙarfi a cikin al'umma? Wayannan abubuwa guda uku, Yakubu, suna da matuƙar tasiri, amma dai mutane ba sa so a faɗa ne. Abin da suke so kawai a ce laifin gwamnati ne, laifin gwamnati ne. Ba a kallo laifin iyaye ba, ba kuma kallo laifin ita al'umma da ba ta zauna ta yi wa kanta wani tanadi don yaran nan ba.
Ka hangi cewa yaran nan da iyayensu da kuma ku shugabanninsu na wannan yanki laifinku ne har yaran suka faɗa hakan, ko kuma wani
A wayannan guda uku suna da laifi. Shi yasa wannan guda uku suna da laifi. Iyaye suna da laifi, al'umma tana da laifi, gwamnati tana da laifi. Bana goyon bayan a ce kawai laifin wai na gwamnati ne kawai. Dole wayannan bangarori guda biyu sai an gabatar da su. Duk ƙoƙarin da gwamnati za su ta yi, matuƙar iyaye ba a shirye suke ba, matuƙar al'umma ba a shirye suke ba, to ba za a iya cimma abin da ake so a cimma ba. Dole ukun nan sun haɗu. To amma mutane abin da suke so kawai, in an zo irin wannan kadami, a tafi aje a yi maganganu don neman farin jini. A mutane wasu suna cikin damuwa, ka je ka nemi farin jini. Ni ka san mun yi magana da kai, ka tambaye ni akan maganar zanga-zangan nan. Na yi Allah wadai da halin da al'umma suke ciki a ƙasar nan, ba na goyon baya. Kuma Allah ina addu'a kada ya kama mu da sharrin ko kuma kada ya kama mu da laifin masharantan cikinmu, a marasa imanin cikinmu. Amma malamanmu sun fito sun yi magana cewa za a haɗu da matsala. Manya sun fito sun ce za a haɗu da matsala. Sun yi haka ne ba wai don son zuciyarsu ba, don sanin tunani na gwamnati da kuma halin da za a iya zuwa a zo a shiga. Amma wasu suka ringa zagin malaman, suka ringa zagin shugabannin, suka ringa zagin kowa cewa kawai sai an yi. Kuma da aka yin, abin da zai baka haushi shine ya wanda suka dage sai an yin, ga baki ɗayansu ba ma ruwansu, ba ma su bibiyi ina yaran suke ba. Wanda suka fice gaba suka je suka yi, tunda aka yi kuma yanzu sun zo sun ce wai laifin gwamnati ne, laifin shugabanni ne, laifin suwaye. Ni na magana da Deji a yanzu, ɗaya daga cikin wanda yake ta kaiwa da kawowa akan yaran. Na yi ta magana da shi a waɗannan kwanuka. Da haka, Yakubu, mu arewacin Najeriya ya zame mana wajibi mu zauna mu gaya wa kanmu gaskiya. A idan ana maganar wai kace a na yi shiru ko ina taka tsantsan, duk yaran da ake kamawa na bandit, da yawan su zaka gansu under age ne.
Da yawan su zaka ga yaran mu ne a bandit nan suke wannan ta'addancin. Da yawa yaran da suke Boko Haram yaran mu ne kanana. Da yawa yaran da suke kwacen waya a cikin gari su cakawa mutum wuka yaran mu ne na Kano. Da yawa waɗanda suke shaye-shaye yaran mu ne, suna nan suna yawo, duk mun sani. Kaga kenan a matsayin mu na al'umma mai muka yi? Kowa ya koma ya gani. Idan an ce gwamnati bata kai su makaranta ba, kai a abin da Allah ya baka guda nawa ka iya ɗauka ka ɗau nauyin su su je su yi karatu? Kai uba me kake yi? Ai Allah ya wajabta maka duk karatu ya wajaba kafin gwamnati ta shigo. Amma ba zai yiwu yanzu ka ce yayanka gabaki ɗaya ka ɗiba ka mika su wajen gwamnati, gwamnati za ta yi maka tarbiyya, gwamnati za ta ɗauka nauyin karatunsu, gwamnati za ta yi musu komai. Mutane ba sa so a faɗi wannan maganar. Tunda ba sa so a faɗi wannan maganar, ya za ka iya yi? Kuma Yakubu, bari in sake gaya ma wata maganar da mutanen ba sa so a faɗa, ko da ka ji na yi shiru. Yaran da aka gani da jarkokin mai daga Yakubu a sto, wannan sto ɗin, yaran nan gaskiya ne laifi suka yi da suka shiga shagunan wanzu wanda ba su ji ba ba su gani ba, da naira 10 da 20 suka haɗa kuɗin su suka je suka ɗebe musu kaya? An yi wannan ko ba a yi ba?
Haka ne.
An fasa wurare an je an ɗaɗɗebi kaya ko ba a fasa wurare an je an ɗaɗɗebi kaya mutane da aka yi musu asara a Kano ba, wanda ba a cikin gwamnatin suke ba? Ya kamata mu gaya wa kanmu gaskiya. Uwa uba kuma da yawa waɗanda suka yi magana wanda ake kallon manya ne masu mutunci yanzu sun yi magana, sun goyi bayan ɗiban yaran nan kai su hukuma ta kama su. Ga rahotanni nan da suke ta fitowa a kafafen yada labarai, wanda duk yake da hannu kowa ya san suwa suke da hannu akan wannan abin. Me aka yi a wannan lokacin? Ya kake so na ce? Kuma idan mutane suna so mu su ga bayan mu, sanda ina majalisa ai mutane sun tafi neman kuɗi jihar Rivers. Yakubu, ka sani yadda muka yi ta bugawa da aka kama su. Ni na yi kuduri a cikin majalisa na karɓe su, domin sun tafi neman halalinsu ne, sun bar gida sun tafi, aka je aka kama su. In za ka iya tunawa, ai mutane an ce sai an yi musu ID card a jihar Imo. Muka ta fafata rigima da ni da Rochas Okorocha a doron majalisa na yi maganar saboda babu kotu. Ah, Yakubu, ba a kama malaminmu Alafgani ba, an tafi da shi an rasa inda yake shekara 2. Kai ka san da kai muka yi ta ɗawainiya har sai da muka je muka shiga hatsarin da sai da muka karɓo shi. Irin wannan abubuwan, irin waɗannan abubuwan, ko daga dawo wannan tawa cikin shiga majalisa, ai na yi abubuwan da an kwaci wasu, amma ba zai iya yiwuwa mu shiga abin da, ka gane ko, ba mu da ƙarfin ikon da za mu yi ba. Kuma abu mai rigima wanda mun kasa yadda mu zauna mu gaya wa kanmu gaskiya, ba malamin da ba a zage shi ba akan wannan harkar. Kuma ana neman a maida abu siyasa. Su APC ana cewa su suka ɗaure, su suka kama, suna cewa a'a, ai kuma gwamnatin jihar Kano ta NNPP ga muryoyi nan da suka tabbatar cewa kun ce sai kun kama yaran nan, an kai su Abuja an caje su. Su ma NNPP suna kuka cewa gwamnatin ku ce dan yan sanda a hannun ku suke. Wannan yana nuna wannan, wannan yana nuna wannan. To Yakubu, sai in je a zauna a ta yi musu da ni saboda kawai ina neman farin jinin siyasa, saboda wani ya shiga masifa? Kuma doka da za a tambaye ni akan ta shine, ina da iko na yi magana a majalisa kan cewa yaran nan an kama su? Ba ni da iko, domin dokar majalisa ta hana dan majalisa ya yi magana a majalisa idan ana shari'a akan abu. Ɗaya kenan. Na biyu, ana magana ta treason, cin amanar ƙasa. Baka da iko a matsayinka wanda ka yi rantsuwa a gaban mutane da constitution ka zo ka iya cewa wani abu. Dole hukuma za ka jira ta yi abin da take ganin shi ya dace. Ana kallo yara da makamai da sauransu. Shi kansa gwamna da kansa, ba dan jami'an tsaro sun yi ƙoƙari gwargwadon yadda za su iya yi ba, da yanzu a Kano ba wannan labarin ake yi ba. Allah ne ya tsallakar da shi.
Wato
Allah ne ya tsallakar da gwamnan. Su kuma yan kudu suka zauna sun ce ba za ma su shiga ba, ai mu ne muka zaɓi gwamnati, ba za su shiga ba. Su ma san da suka yi end SARS, ai gabaki ɗayan su mu ma ba mu shiga ba. Kuma Yakubu, su da suka yi end SARS a kudancin ƙasar nan, kaga yaro ɗan ƙanƙani under age guda ɗaya ya fita ya je inda aka yi end SARS? Ai ba a gani ba. Ko sanda aka zo aka ce sojoji sun yi harbe harbe, kaga wani yaro? Har zuwa yanzu kuma da wanda suka je suka yi end SARS a hannun hukumomi a ƙasar nan.
Distinguished, daga ƙarshe, abinda bayanan ka fa suke nunawa kamar kun fara hawa wani wadi ku kanku a mataki na shugabanci na walata lumuni a tsarin mulkin al'umma, ko?
A'a, ba haka bane.
Wala talumuni wa lumu anfusakum. Ai ba wai zargi nake, kada ku zarge mu, ku zargi kanku ba. Ni abin da na yadda shine, matuƙar muna son mu yi wa kanmu adalci, mu fita daga matsalar da muke ciki, har sai mun san matsalar mu. Ba zai yiwu muna cikin matsala ka rufe idan ka ba. Ai masu hikima sun ce duk sanda kake cikin jarrabawa ko matsala, sai ka gano matsala, ka yadda kana da wannan matsalar, to ka ci kashi 50 cikin 100 na fita daga wannan matsalar taka. Amma muna cikin matsala, mun yadda cewa a cikin matsala muke, mun yadda a cikin matsala muke, kuma kana cewa wani ne ya jefa ka, baka fa yadda cewa akwai matsalar ba.
Haka ne.
Ba ma gani waɗanda suka zo suke surutun yanzu, ba mu gansu lokacin da suke cewa a ɗebo makamai a je a yi taron siyasa, a afkawa mutane, a yi wannan, a yi wannan. Wanda irin rigimar ne, Yakubu, kai ka sani muna yaƙin neman zaɓe, wanda irin rigimar ne ba mu yi da mutane akan irin wannan abun ba? Ba ma ganin irin yadda ake sayan miyagun ƙwayoyi, yaran nan suna sha a idan mu, ana dariya, muna kamfen? Ba ma ganin irin yadda muke ɗebo su mu zo mu blocking hanyoyi? Duk cikin mu ba mu muke wannan abun ba? Kwanan nan a cikin majalisa na ce duk mun san yadda ake yin yaƙin neman zaɓe a ƙasar nan. Ai na faɗa a gaban kuma 'yan siyasan, na faɗa. Kano, waye bai san kowa a Kano ba? Mutane su ringa yaudarar mutane, suna yin ƙarya saboda kawai suna neman farin jinin siyasa. Gidajen siyasar su duk gashi nan su suka ringa ɗaure gindin irin wayannan abubuwan suna faruwa. Ba ma sa yin wani abu wanda za su rage wannan masifar da muke ciki. Kuma mutane duk da suka zo suke wayannan maganganun, idan mutum ya zo ya yi tambaye, to kai wace gudunmawa ka yi domin fita daga cikin wannan yanayin da arewacin Najeriya take ciki? Yakubu, duk sanda ka ga dama ka kira ni, ni kai mun wannan tambayar. Tsakanina da Allah, da hujja da dalili zan gaya ma sanda ina gwamnati da sanda bana gwamnati, a matsayina na wakilin al'umma da a matsayina na ɗan ƙasa me na yi, a matsayina na uba, ‘'ya'yana me na yi ta wajen ganin sun zama masu amfani a cikin al'umma. Kowa sai ya zauna ya ba da gudunmuwar kansa. Kowa, ƙasar da ka ganta ta fita daga cikin wannan matsalar, ba gwamnati kawai ta zauna ta fitar da ita ba, kowa sai ya yarda.